Hannatu, me yasa miki baki je kin kwanta kin yi bacci ba?
Babu komai Umma. Umma, na kira Mubarak ne in ba shi haƙuri akan abin da na yi mishi saboda na gane cewa ni ce ba ni da gaskiya. Kuma na mishi alƙawarin cewa insha Allah ba zan sake mai haka ba.
Haka ne. Dama a koyaushe maganar da nake gaya miki kenan. Ki dinga yin haƙuri. Zafin rai ba naki ba ne. Tarbiyyar da na baki a cikin gidan nan a kullum ta Allah. Ki dinga yin haƙuri, ki dinga yaƙi da zuciyarki. Yanzu idan kika zo kika zauna a cikin gidan nan, daɗi ne? Ai ba daɗi ba ne. Kishiya idan za a yi miki uku, ke ce ta huɗu. Kin ga ba abin da za ki tsaya ki damu ba ne. Ba a kanki za ta zauna ba. Kuma ba ɗakin ku ɗaya ba. Yanzu ke ba kya koyi da 'yar uwarki da take zaune a gidan mijinta lafiya? Ta taɓa zuwa ta gaya min wani abu wanda hankalina zai tashi? Sai ke? Haba Hannatu. Ki haƙuri, ki koma gidan mijinki ki je ki zauna. Kishiya 'yar uwa ce.
Insha Allah gobe ma zan tafi. Sannan dan Allah Umma, ke ma ina son ki yafe min.
Ba komai, ni na yafe miki, babu abin da kika yi mini. Kin ji ko? Ni abin da nake buƙata ki je ki zauna a gidan mijinki shine kwanciyar hankali na nema a rayuwata. Yanda 'yar uwarki take ɗakin ta, hankali na i kwanta, ke ma ki zauna a ɗakin ki. Hankali na i kwanta. Kin ji ko? Allah ya miki albarka. Allah ya kai mu gobe. Kin ji ko? Ji.
Salamu alaikum. Salama. Kina lafiya? Subhanallah. Me yake damun ki? Ciwon ciki. To ga mai ciki kuma ga kina fama da matsalar ciwon ciki. Allah ya sauke. Shi yasa sai da na gaya miki Salma, na ce ki dawo gidan nan tunda kin ga babu kowa. To shi kenan. Yanzu zan ƙarasa abin da nake, zan zo gidan in same ki. Allah ya sauke. Sai na zo. Ni zan tashi in tafi. Saboda kin san yanzu Alhaji dab yake da dawo. Amma dai abin da zan gaya miki, ki ba a hankali. Allah ya baki lafiya.
Na, eh, a'a, ai kawai na riga na dawo gida ne. Eh, zan tafi. A'a, sai ma da kai mana. Eh, sai ma haɗu. In so idan muka haɗu abin da za a gabatar sai a gabatar. Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa. Ya ba matsala, ba matsala. To shi kenan sai na zo. Eh.
Hello. Abokina, kana ina? Ya assignment din? To Allah ya taimaka. Duk abin nan da ake buƙata na aiwatar. Na shiga gida Alhaji Kawu kuma tabbas na samu wannan tukunyar da ya ba mu labarinta. Na ɗauko ta, amma ya kusa kama ni fa, amma Allah ya rufe asiri. Amma maganar da muke da kai yanzu shine ina kan hanyar komawa gida, na fasa wannan tukunyar kamar yadda Bafulatinin nan ya ba mu shawarar kuma na yi duk addu'o'in da aka ce. Yanzu abin da ya rage mana shine mu zuba wa sarautar Allah ido, Allah ya fito mana da hanya. Idan da ransa Allah ya bayyana shi, in kuma babu ransa Ubangiji Allah ya sa bakin wahalarsa. Ubangiji Allah kai ma ya baka sa aikin da aka tura ka. Na gode, Allah ya bar zumunci. Sai mun magana. Na gode.
Habib!
Wannan shi ne abubuwan da suka faru bayan baka. Kuma wani abin ikon Allah da mamaki, a rasa wanda zai wannan abin sai kawo. Kawo ya shafa idonsa toka yake Allah. Abin mamaki, wai har da malam aka haɗa baki yana abu yawan shi na Allah, ashe Musa a baki, Fir'auna a zuciya. Aka yi ta abu ɗaya, abin muka kasa gane kansa. Da na dawo na tarar da abu, inda na ɗauki hoton Maryam a situation ɗin da muka same ta a gidan mahaukata, da hankalinka sai ya fi haka tashi. Wai na je na ɗauko Maryam. A'a, ƙarshe sai aka ce dan zan taimaka mata ma.
Da ni da ita muka haɗu muka sanadin mutuwarka. Na ce ban gane ba. Wannan fa mata inda hali abin nan ta zama jinin mu tun daga jinin cikin mu a jikinta. A'a, ai cikin ma ba a so an ban mata. Kaji a ina ake haka?
Ba a so.
Wai ba sa so kawo, wai ba a so an ban mata saboda za a ci dukiya. An manta za a je lahira a tarar da Ubangiji. Ubangiji ne fa ya faɗa ko kaka ka ci dukiyar gado ka san makoma.
Jahannama ce.
Amma kawu ya manta da wannan saboda idansa ya rufe a na ga to ba zan fasa ba saboda ni dan Allah nake yi ba dan wani ba. Suka zuga ita ma matar tawa, na ce mata kin bi bayan su, kin yarda da abin da suka ce, to umma ta kai da Aisha. A sauka lafiya, raki yaƙin ruwa ta da saka.
Wato ɗan uwa, abinda nake so ka gane, abinda kai ba wanda zai biya ka banda Allah. Zamani muka shiga mai haɗari. Idan ba fuskarka ba ka nan, to kawai mutane za su ci amanarka. Sun manta da cewa Allah zai tambaya amana akan abin da mutane suka baku da wacce Allah ya baku. Yanzu ka duba ka ga wannan zamani, a ce mutane banda kowa kansa yake so. Yanzu akwai tashin hankali a ce ɗan uwan mahaifanka ne zai maka wannan? Alhaji, ɗan uwan mahaifi wanda kamata ya zai ganka a musiba ya fitar da kai? To yanzu mutane akasari abin da suke so su ga wani a cikin masifa. Shi yasa Allah ya gaya mana idan masifa ta zo ba ta barin kowa, da wanda iji da wanda ya gani da wanda bai gani ba, duk sai ta musu faɗa yaya kaɗanya. Kun ɗaga wasu red card, dole Allah ya kuma duk ya ɗaga mu.
Gaskiya ne.
Duk ran da aka bar Allah, wallahi talla Allah zai barka. Ran da Allah ya barka, baka da haula baka da kowa, wallahi sai ka wulakanta.
Gaskiya ne. Wallahi sai ka yi.
Ka rabu da kowa ka kama Allah. Ka nemi arzikinka a gun Allah. Kar kai wa wani hasada, kar kai wa wani bakin ciki, kar kai wa wani kyashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In Allah ya ba mutum abu, roki zai baka, ai bai kare ba.
Shi ne mai ai ita ce ta ƙare.
Annabta ce kawai ta kare daga kan manzon Allah babu.
Allah sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ne.
Amma arziki nemi a gun Allah. Shi sa nake gaya maka, kaga wannan zamanin, wallahi ni in ban san mutum ba ma ba na san mu'amala da shi. Sai ta zama dole.
Yau ga sha gida an mana.
Gashi a gida. To Alhaji, idan aka ce maka kawu zai wannan abun, to ai sai kowa ya shafa kansa ruwa.
Sha gida. Uwa ɗaya uba ɗaya da iyaye.
Ina za mu?
Uwa ɗaya uba.
Wanda kamata ya ce muna cikin masifa ya fitar da mu.
Ana ɗan sassafa ɗan abubuwan da ake bayarwa.
Shikenan, babu damuwa.
Eh, yana yin kaɗan.
Babu damuwa, alhamdulillah.
Madalla.
Yawwa.
Da kuma da wace aka zo?
A
Yau da wani shekartakan ka zo?
yalla bai. Shi ne wanda ya bada tabbacin cewa ita ta kashe mijinta.
A'a. Yau magana da muka yi a gida. Magana ba wani magana da za a fita da shi wani guri ba. Tambaya aka yi na faɗa. Tunda baki ne ya faɗa, baki zai yi canza wani maganan ma.
A muna so ka je gurin 'yan sanda ne domin a samu tabbacin abin da ka faɗa. Shin ita ta kashe mijin nata kamar da ka tabbata ko kuma ƙazafi aka yi mata?
To ni kaga in ma ni aka yi laifi na yafi. In wani ma aka yi laifi na yafi, amma magana na do Allah do Annabi.
Gwara dai a yi ta ƙare, in muka je gurin su sai a gane wane ne ke da gaskiya, wane ne bai da gaskiya.
A ranka ne ba sai na je ba, ni zan maka bayani da gare.
A akramaka Allah.
Saboda muna fitar da fari haka idan wani abu ya jagule ma mukan yi haƙuri. Shi wannan namu ne, a duk tare muke. Ko magana ne na gida.
A akramaka Allah.
Yawwa.
Abin da nake so da kai, ka tashi mu je, in ya so muka je can wajen ogan nawa sai ka gaya masa akai haka akai haka. Amma yanzu ba yadda za a yi mu ƙyale ka a nan gurin sai mun tafi tare.
A'a.
Yawwa, ka tashi mu tafi.
Ai ni abin da nake gani tunda Allah ya sa kai musulmi ne dan uwana ko ba haka ba.
Eh, gaskiya ne.
Da ganin ka kana da abin da na mutanen kirki, wannan magana don Allah don Annabi a bashi.
Gwara ka yi mu tafi can a ƙarasa maganar nan saboda magana ba ta ƙarasa a nan ba. Yau ba.
Anya.
Ni zan jira ku.
Anya.
Eh, anyan ai. Ai san da ake faɗan maganar ba tuna anya ba.
Akramaka Allah, ina ganin.
Kaga kana so kwanaki ba Allah don Annabi ka ba mu.
Ni ma ina ganin lokaci ba na son abin da za a zo ana hayaniya a kan
Kun wannan abu ka ci goro.
A'a, ba na son komai.
Na goro ne.
A'a, ka shige kawai mu tafi.
Ɗaya.
Bari in shiga in yi.
A'a, ina za ka je kuma? Wace zan baka ka shiga gida?
Ai kaga yanzu muka je yanzu ai ba za ka yi
Kan yar guntuwan magana.
Ƙaramin magana ita kan zama babba.
Ba da kai nake ba. Ba da kai.
Ina jiran ka a To.
Ka kamar rashin kunya. Ka kamar rashin kunya.
Eh, ai rashin kunya dama.
Zan damu mana. Yaro ƙarami dan ciki na da zana ga. Yana muku tsara.
Ba na son mutane su san abu. Ni ba na son ma riƙe ka.
To.
Ka shige gaban mu tafi a hankula. Kuma in muka je can zan san yadda za a sake.
Ba wani yadda za su.
A'a, ni na san abin da A'a, ba zan cuce ka.
Cuta ta za ka yi. In an tsare ni kuma Allah ya isa.
Ba komai, ni ba zan cuce ka ba. Na san abin da zan yi.
Ciki na dan juya ba.
A'a, ba muna da ban ɗaki a can da ruwa da komai. Yanzu yanzu nan da mun je zaka dawo. Ba wani kai, ni zan ba kuɗin mota maka. A jihuna zan baka ₦500 maka.
Kakkai mun haka don Allah ka kai mun.
Haba akar maka Allah. Ai kai babba ne. Ko baka gani ba shi zan maka wasa. Ai ba zan can wasa, zan maka duk yadda za ka dawo gida.
Amma gaskiya kin sha wuya. Amma haka Allah ya kaddara.
Haka ne. Sai mu ɗauki koma me a matsayin ƙaddara. Amma wai ina ka tafi tsawon wannan lokacin? A wanne gari kake kuma wacce irin rayuwa kai, wani hali ka tsinci kanka a ciki?
To ina zan sani? Mutumin da bai san a inda hankalinsa yake ba. Asiri? Kai! Gaskiya asiri babban tashin hankali ne. To wai akan me har wani zai maka asiri ya fitar da kai daga cikin hankalinka? Me ka tsare masa? Eh? Kai kuma me kake nema a duniya?
Ai jahilci ne kawai da son zuciya.
Wallahi rashin ilimi ne da son zuciya. Domin bari in gaya miki, ni fa ko ban san a inda nake ba kwata-kwata, har sai da ta kai wata rana na buɗe idona sai na ganna a wani gari ban taɓa zuwa ba ko a mafarki. Nake tambayar mutanen da suke zagaye da ni, na ce a ina nake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. DJ? Ikon Allah. Ni na ga gidan ba kowa shiru.
Malam, sanda zuwa, na idar, na idar, na idar, sanda zuwa.
Ina ta mamaki me ya faru.
An da lafiya?
Ina lafiya? Lafiya lau.
Sanda zuwa.
Ina yara?
Duk sun tafi makaranta.
Haba, na ga gida shiru.
Sanda zuwa.
Ko yaran nan.
Sannu.
Na ga baki ga wani bawan Allah nan ba, na ga baki.
Wa.
A'a, yau me abin tsoro?
Malam. A'a.
Me abin tsoro?
Malam, wannan wane ne? Ina ka samo shi, malam?
To abu ne dogon tarihi ne, amma bari in miki gajere.
To.
Wannan bawan Allah dai na dawo daga masallaci. Na ga mutane sun cika. Ana ta hayaniya, na duba na gan shi, na ce wannan fa me ya faru? Sai aka ce wai gashi nan dai an gan shi ina gararan ba, shi ba mahaukaci ba, shi ba ɗan ƙwaya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce to me ya faru haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai an je gidan mai unguwa, mai unguwa ya ce shi ba zai karɓe shi ba, yau ta zama yau. Na ce kamar wannan a ce mai unguwa ya ce ba zai karɓe shi ba, aka ce haka. Na ce to ni na yi shahada. Zan karɓi wannan bawan Allah tun da daga ganin wannan bawan Allah ba gidan banza ya fito ba. Ke daga ganinsa. Saboda haka ni na yi shahada, na ce in taho da shi gidana, an ce an ɗau hotuna an baza. To saboda haka mu kuma babban hoto a gare mu nan, mu yi ta addu'a da iya sanin da Allah ya mana. Idan Allah ya taimake mu wannan bawan Allah ya kawo hankali ya gaya mana inda yake, zan ɗau gabara duk ko ina ne mu je a kai shi.
To malam, ina mai unguwa ko mai gari ka ce ne ko mai unguwa ne?
Mai unguwa.
Mai unguwa.
Eh.
Malam shi yake da alhakin riƙe irin wa'annan mutanen sun zo, me zai sa kai ka ɗauko shi?
To an ce yau ta zama yau ya ƙi riƙe shi. Yanzu kama wannan a sake shi. Ni ina ganin aiki ne ya same ni na lada, bai kamata in so shi ba a matsayina na liman a unguwan nan. Idan fa aka rasa mai unguwa sai fa liman.
To, amma malam ka san dai yanzu rayuwar ce ta riga ta zama abin tsoro.
Ta zama kasada zami.
Duniya ta lalace ta zama kasada. Mai unguwa ma ji tsoro, to shikenan dai.
Mu yi kasada. Kyale shi mu yi kasada.
To shikenan.
Mu bar wa Allah. Ai tawakkaltu ala Allah shine abin da mu ya kamata mu yi.
To shikenan malam.
Shi ko mai unguwa ai sarauta ce can, mu kuma abin da Allah ya sanar da mu tausayi.
Haka ne.
Kamar yadda Allah yake tausayin mu ma mu ji tausayin bayansa, sai ya ƙara tausaya mana.
To haka ne.
Eh, ka yafe wanda ya cuce ka, kai ma sai Allah ya yafe maka.
To shikenan Allah. To shikenan. To shikenan.
Yanzu a kin sa na ce ki sharo shi.
A share yake malam, je ka kai shi, sai dai yanzu zan zo in nemi abu a zo akwai abinci a bashi da ruwa ko zai sha.
Allah ya sai a
Allah ya in samu mishi ko zai sha ruwa da abinci.
ai Allah ya yarda.
Ina ga alama dai
Sannu bawan Allah.
ya fara numfasa.
Malam, ga abinci. Amma ka san wani abu, jiya fa yadda na kai wa yaron nan abincin nan haka na koma na ɗauko shi bai ci abinci ba tun jiya. Ka ga ko rayuwar duniya ba za ta yi mutum ya zauna da yunwa ba. Ga larurar da yake fama da ita ba mu san menene ba, sannan ga zama da yunwa. Ƙoƙari za a yi, bari dai in kawo ruwan da tukuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda aka kai haka aka ɗauko bai ci ba? Kai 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 kai.
Ai ko buɗe shi ma, ko buɗe shi ma bai yi ba malam. Ko buɗe shi bai ba.
Yunwa fa lahani za ta yi masa idan muka sake. Bayan wannan lalura da yake tare da ita kuma ya ƙara samun wata ta yunwa. Bari ki gani. A'a. Ikon Allah. A'a. To DJ, idan aka sake kuma ai sai ki ga mun kiwon baban giwa. Kinga yaki, kinga yaki karɓa.
To ka san me malam? Shi yanzu da shi da ɗan yayi duk ɗaya suke. Yanzu duk wasu abubuwan koya mishi za a yi, shi kansa koya zai yanzu sabo. Ka gwada cin abincin ya tabbatar wannan abincin ci ake. In ya so sai ka gwada bashi.
To yanzu ni gashi ban san sunansa ba ma. Balle in ce wane. Ya za mu yi ne ne?
To malam, kai da ka ɗauko shi ma baka san sunan shi ba balle ni.
To abu ne wanda ake tsinto shi muka yi, amma abin da nake tunani tunda Allah ne ya ba mu shi, mu sa masa na Allah.
To shi kenan, wannan yayi wallahi malam.
Ko? Mu sunan da za mu sa masa mu dinga kiransa.
To
In Allah ya ba shi lafiya kuma ya gaya mana sunansa shikenan.
shikenan, shikenan.
To haka za a ce Allah ne ya ba mu.
Gaskiya ne wannan suna.
Tunda yaronmu ba mu da yaro, yaronmu yanzu ta Allah ta kasance. Yanzu gashi wani Allah ya kawo mana rana a tsaka na Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na Allah.
Malam, gwada cin abincin ya gani.
Na Allah. Na Allah. Na Allah. Ya buɗe.
Eh, ai yana kallo, ya buɗe ido.
Na Allah. Kaga.
Yawwa. To ka ga gashi.
Na Allah. Na Allah.
Ka gani? Gashi.
Hmm?
Ga cokali sai ka bashi cokali daman biyu na sako mai.
To. Na Allah. Ya. La.
Shikenan.
Kin ga ya karɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai ku mata an ce dama in duk wanda ya shawarar mace zai zo ina da na sani.
Sahiba gimbiya adala.
Saurayi aƙili.
San annabi ɗaha munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
San annabi ɗaha munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
Farko na sanya wahidi, salati gun mujahidi, san annabi ba tararrabe, dan shi aka kage rayuwa.
Dan annabi ɗaha manzali ta zo ƙara ni dandali, hanya hasken da kyalkyali, kai ne mai yaya ɗimuwa.
Kin so san inda